Sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa a cikin sashin namu na Gani da Ido, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da mutane masu naƙasa su rungumi sana'a don su dogara da kansu. A wannan karan sashin ya ziyarci unguwar Kinkinau a cikin garin Kaduna, inda muka tattauna da wata 'yar budurwa mai suna Asma'u Muhammad Zubairu, wacce ta kammala karatun digiranta kuma bata zauna sai dai a bata ba. Sai ta ƙirƙiri sana'an kiwon kaji tare da kiwon kifi. A cewarta wannan sana'a ya mata riga da wando, sannan kuma yakan taimaka mata a matsayinta na 'yar budurwa. Ga yadda muka zanta da Asma'u Muhammad Zubairu.
Sunana Asma'u Muhammad Zubairu. Na yarda da kiwo sosai. Tun ban san me kiwo sosai ba dai ina sha'awa kaɗan kaɗan na fara. Na zo guda 50 ma lokacin ban ma da masu siyan kaji. Haka sai in sa in ta nema haka, in baka da customers dama sai a hankali. Wani zubin abincinsu ya zo ya ƙare, in rasa yadda zan yi. In tambaya irin kuɗi dai in ta requesting for money, amma ba lallai in samu ba. Haka dai in sai da kajin a wulaƙance har ya zo na fara sawa da yawa da yawa dai haka har na kai. Da farko dai akwai wani program da muka yi last za mu gama makaranta ne, gab da za mu gama. Na gama project ina.
Wani makaranta?
Alƙalam University, Katsina. Na gama project ina, sai ranar ina zaune a ɗaki, ba dai mu yi defense ba. An dai wawwatse a makaranta haka. Sai ina zaune sai ga supervisor na ya kira. Sai ya ce mana in tura mai da sunana da details ina, garina da kuma local government ina. Sai na tura mai. Sai muna haka, to da yake ka san irin wanda suka yi wannan zai mana supervision a ƙarƙashin, muka yi a ƙarƙashin shi. Sai ɗan iba sums wanda ya ga daidai a serious haka kamar mu huɗu. Sai ya ibe mu, sai ya sa mu a wani program. To bayan mun yi program ɗin, an ɗan koyar da mu yanda kiwo yake, kuma under poultry farming na yi. Sun nunnuna mana yanda kiwo yake, sai na ji abin ya burge ni, ya ƙara bani sha'awa. To za su ɗan ba mu tallafi akan wannan abin da muka yi for one week ne. To da muka gama suka ba mu, at the end dai sai da ma muka bar makaranta an ɗan daɗe haka. Sannan aka ba mu kuɗin da za mu ɗan gina kanmu da shi. Wasu kuma ka san dama ba abin da aka koya mana a kai za su yi ba. To ni sai na ga to me amfanin shi idan na ci kuɗin ta wani fanni ban yi ni ma na gina kaina ba. Sai na ce to bari ni ma na gwada kiwon na gani. To daga nan dai shine na fara gradually haka dai. Don shi supervisor nawa ma gaskiya ba zan taɓa manta da shi ba, don kaf cikin wanda mun ya mana supervision ba mu wuce mu huɗun nan ba. Ya iba mata biyu, maza biyu.
To kamar me da me kike kiwo?
Kaji ne nake kiwo. To a haka dai ina kiwon, ita ma sister na nace to ta fara yin kiwon kifi. Sai ta ce to kaman ya dai irin dai bata so ba, nace ta sa kar ta ji komai. Ni ma bata ga yanda na fara ba. Haka dai ta zo ta zuba kifinta, pieces dai ta fara sawa. Da ta sa pieces, sai nan kuma next farko kenan. Yanzu kuma da ta tashi ta sa guda 400. Gaskiya na ga tasirin shi ba kaɗan ba. Saboda na yi abubuwa da kiwon da nake yi keji ne ƙarami. Amma a haka a haka aka zo aka yi min babban keji, aka zo aka sake min wani still shi ma brother na na sa shi a kai. Na siya keji na bashi, ya zo shi ma yanzu yana zuba kajin sosai.
Yanzu kikan zuba kimanin kaji guda nawa?
Yanzu ina sa kaji kimanin guda 500. To akwai ƙalubale sosai ma kuwa, saboda ka ga wani lokacin kajin suna sauka, kaji suna hawa. To kuma mutane wani zubin sai ga kowa na neman sauƙi. Saboda yanzu za ka je ka ji abinci kuɗin shi kaza ne, an jima da ka koma ka ji an ce an ƙara, price ɗin shi ya ƙaru. To irin ƙalubalen da muke samu kenan, ko kuma ka zuba kajin in aka ɗan samu matsala ko wurin brooding ɗinsu sai ga sun ɗan mutu dai, wannan dai wani zubin ana fita.
Ga sana'ar kiwon kaji ga kuma makaranta, ta ya ake abin ya haɗu?
A hakan dai ake yi kuma. Ina zuwa makaranta, bai hana ni zuwa makaranta ba. Lokacin makaranta na na yi zan yi.
In karatu ne da yake ina yin hadda, kuma a hakan nake yin hadda.
Na'am.
Na je na ba da, bana samun wani matsala.
Na'am.
Sai na ba da ma shafi uku, huɗu, sura ma in ya kama.
Na'am. To ya kike ganin rayuwar irin waɗannan matan da ba su ɗauki sana'a akan matsayin abin da za su yi su taimaki rayuwarsu?
Gaskiya wasa da damansu.
Na'am.
Bai kamata a ce budurwa yanzu ta gama karatu ta zauna ta yi relying da wai sai wani ya bata, namiji.
Mm.
Kuma yanzu samarin yanzu, ni dai a yadda na karanta, wani ba zai maka abu don Allah ba.
Na'am. Irin.
Sai ya yi requesting wani abu a wurinka, amma in ya san cewa kai ma fa kana da wannan, kana da daman da za ka yi ma kanka abubuwa, ba zai duba ya ce ko zai maka abu don wani abu ba ko kuma ya requesting wani abu a wurinka.
Na'am. Na'am. Ki Asma'u.
To kuma bai kamata a ce mace ta zauna cewa ba ta yin wani abu da za ta dinga juya kuɗi ko kwabo da sisi, ko da tana gidansu iyayenta za su ji daɗin wannan abu.
Mm.
Ita ma kuma za ta taimake su a wani fannin. Bari ni yanzu babana is retired.
Mm.
Ya yi ritaya, yana zaune ne a gida, ko yaya ni ma wata rana zan taimaka a wasu abubuwan one way or the other.
Na'am. Na'am.
Gashi ina da ƙannai ma kuma wasu suna yin karatu. Eh, ka sa gaskiya da tsoron Allah a cikin zuciyanka, ko kuma ka yadda da kowane irin jarabawa ya zo maka a business ɗinka. Saboda shi jarabawa, shi business ma baya baka gaba sai ka fuskanci wasu jarabawa na rayuwa a cikin wani business ɗin.
Ƙalubale. Na'am. Na'am.
Don haka mutum kar ya give up, ya ɗauka cewa haka ne kawai a haka zai tafi gradually gradually.
Na'am. Na'am.
Kuma mutum a haka yake yin gaba. Ni ma da ban dan abubuwan na fuskanci wasu challenge da farko gaskiya sosai. A haka kuma da ban jajirce ba da ba zan kai yanzu ba.
Ya ake yi a koyi sana'ar?
A'a, farko sai ka nema ilimin abun.
Mm.
Idan ka nema ilimin abun, sannan ka kimanta, ka ba ma abun lokaci, ka tabbatar kana da lokacin wannan kiwon da za ka yi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda in baka da lokaci ba kuɗi ba ne, kuma sannan ka tabbatar kana da kuɗin da zai ishe ka kai wannan business ɗin.
Na'am.
Kamar ni yanzu idan zan yi kiwo sai na tabbatar cewa ina da kuɗin da in na zuba kaji zan iya ci da su, kuma sannan zan ba su lokacin da ya kamata, sannan kuɗin da zai ishe ni wadatacce har na fitar da su.
Kina ganin matan mu a cikin gida waɗanda suke zama na aure da za su riƙi irin waɗannan sana'ar za su iya har su taimaka ma kansu a gidan aure?
Sosai ma kuwa.
Ta yaya?
Ta ko su ko ƴan danginsu ma za su ji daɗin sana'an da take, saboda su ma za su amfana, maƙwabta ma za su amfana, sannan wanda suke tare da ita ma za su amfana. Saboda idan ta ce sai za ta zauna a gida ne komai sai dai a bata, wata rana dole sai ta fuskanci ɓacin rai duk kuɗin mutum kuwa. Nan yanzu a rayuwar nan yadda aiki yayi wahala, da gwamnati za ta jajirce ta nema ma ire-irenmu aikin yi, da an rage wasu abubuwa a ƙasa. Bare mata, aikin ƴa mace yana da muhimmanci sosai, saboda idan mace ɗaya ta samu ƙwaƙƙwaran aiki, ita ma za ta so ta ga wata 'yar uwarta da take ba ta da halin samu ko kuma wani abu da ya daƙusar da ita a fannin karatu ne, in aikin yin ne za ta ɗaga ta. Saboda ai yanzu da bana wannan aikin, wa zan je ban kuɗi wasu abubuwan nawa? Kasan yanzu ba wani kyauta suke yi ba. Na gaya maka. Saboda yanzu ko mace ta cika requesting kuɗi wurin namiji, dole akwai wani abu ko shi ma ya requesting wani abu a wurinta. To irin wannan kuma kaga a ƴa musulma da tarbiyyanta bai kamata a ce komai ma ta dinga tambayan namiji ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ga yanda rayuwa ya zama yanzu, kana tambayan namiji zai dinga kallon ka wani iri. Ni sana'a amma ba ma kaɗai wannan nake yi ba.
Sana'ar taki.
Ina business online. Ina sai da su kaya, dogayen riguna, gyalulluka, abubuwa dai. Ba abin da ban sayarwa in dai na mata ne haka.
To yanzu sai ya zamanto wane hanya kuke bi idan kin kiwata kajin nan ki sai da su?
Akwai masu siya su siya gaba ɗaya su kwashe ma a lokaci ɗaya. Idan aka samu matsala kuma su ma suna da shi da yawa a wurinsu, to akwai wanda nake samu suna zuwa su kwakwasa haka a sassayar.
Me ya shi ake yin kinan kifi?
Shi ma kifi yana da matuƙar riba kuma yana da daɗin kiwo. Dan zan iya ce maka ma ya fi kaji.
Mm.
Shi dai kawai yana ɗaukar wasu lokuta ne Kafin a ce mutum ya fitar da shi.
Mm.
Shi kuma kaji mu kaga mu yanda muke, wani zubin muna fitar da su ma sati 4. Mun za mu ƙara kiwon su, akwai inda muke ajiyewa mu ƙara kiwon su girma, mu ƙara sayar ma da wasu, saboda wasu manyan sun fi son manyan kaji. To mu kuma akwai wanda muke sayar mawa yan daidai daidai ta wanda suke kwashewa duka kenan. To kaga kifi shi idan yayi wannan tsawon lokacin, idan mutum ya zo kwashewa shine zai ji daɗin abu.
Wani namba ne za a iya samun ki?
Ga waɗanda suke so su siya ko kuma su san wani, su samu ƙarin ilimi akan kiwon kifi ko kaji, za su iya tuntuɓa na a wannan numban kamar haka: 080 61 31 51 65, 08061315165. Kira na ga al'umma gaba ɗaya da kuma musamman ma wanda suke karatu suna jira cewa sai abin da aka ba su, kuma sun gama karatu su ce su sai sun jira aikin gwamnati. Gaskiya mutum ya tashi ya buɗe idon shi, su kama sana'a, daga matan auren har 'yan matan. Ko yaya sana'a yake, mutum kar ya raina shi, duk ƙanƙantan shi, bai san abin da zai zama mai gaba ba.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a gida da kuma wasu daga cikin 'yan matan da ke kammala karatun jami'a suna jiran aiki. Da fatan kowa zai rungumi sana'a don ya dogara da kansa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.